Abubuwan ba zan iya bayanin su ba ne. Ta ƙazanta. Na je Masar sati ɗaya ko biyu da ya wuce. Inda na rayuwa kenan ina matashi, inda na rayu kenan. Ba so ƙasar da na sani ne ƙwarai, garin da na sani ne. Na tarar. Ina zuwa kusan duk shekara, ba wai ina yawan zuwa. Amma duk da haka, duk shekara idan ka zo garin Alƙahira, da wahala ba sai ka sami dalil wani wanda zai maka jagora don zuwa wuraren da kake son zuwa ba. Alƙahira, mece ce Alƙahira da Allah? Ma'ana ita ma third world ne kamar ƙasar mu fa. Don me ba za mu iya abin da suke yi ba? Lokacin da ake COVID-19 ɗin nan, COVID-19, shekara ɗaya da rabi ko biyu da aka yi, shugaban ƙasan Sahara ya je, Sahara kawai. Sai da ya gina gida miliyan 2 a cikin shekara ɗaya da ɗan wani abu. Gida miliyan 2 a garin Alƙahira, a Sahara, gari guda kenan aka yi. Wallahi, na san abin da na faɗa, miliyan 2 ba 200,000 ba, ba 2,000 ba, ba 20,000 ba, miliyan 2. Kawai aka dawo cikin gari ana kwasan mutane, ku koma, ba wani biya kaza ko biya kaza, ku koma sabuwan gari, a rusa inda suke a sake gina shi shi ma. Sai mutum ya ji wai su menene, wai su me suka yi ne suka sami kansu a yanayin da suke ciki. To amma duka laifin namu ne, duka laifin namu ne. Kuma wallahi mun zaci wannan gwamnatin abin da muka zata kenan da ita, har ga Allah, Allah ya sani, kafin ta zo irin wannan canjin muka zata. To amma fa canji ba zai yiwu ba sai ni da kai mun canza, sai ni da kai mun canza. Ko da yake na'am, akwai wanda suna da baiwan tilasta mu ni da kai ɗin mu canza, akwai su, wasu kuma ba su da irin wannan baiwan, amma lallai dole ne mu canza. Wannan kuma shine abin da wannan hadisin yake koya mana. Sai ka ga cewa kamar yana gaya mana duk mu hijira ne mu koma ƙasashen Turawa, ko duk mu hijira. Kuma abin da yake faruwa kenan yanzu, mafi yawa, mafi yawa akwai unguwannin da zaka shiga a garin Alƙahira sai kaman kana cikin Nigeria. Ai wane ma ya dawo da iyalinsa nan, wane ma ya dawo da iyalinsa. Mafi yawan masu hali yanzu, in ka kasa masu halin ƙasar nan 100, to insha Allah kila 25 ko 30 ba sa ƙasa, gudu suke ta yi kawai, sun bar ƙasan. To kuma ba wanda zai gyara mana ƙasan nan fa sai mu kanmu, sai mu kanmu. Kuma ba mu da ruhi na tadhiya. Daga cikin dalilan rashin ruhi na tadhiyan kuma rashin tausayin wanda suke sama. Idan na ƙasa ya ga yanda na sama suke wawasu, sai ya rasa shi kuma dan me zai kishin ƙasansa, dan me zai tausayawa ƙasarsa da al'ummansa. To amma dai dole mu gyara, don Allah, kowa ya gyara a mustawan da yake, kowa ya gyara a inda ya sami kansa. Ba wanda ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ɗin nan, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa yana da wata da'ira da zai iya gyarawa a wannan da'ira. Idan muka yi ƙoƙarin gyaggyarawa a wannan da'irorin, shi corruption kaman kansa ne, kaman kansa ne. Ba ya da mai yawa da kaɗan, ba ya da mai yawa da kaɗan. Idan muka yadda muka amshe shi komin ƙanƙantan amsa, to da wahala bai sarayani cikin sauran gaɓoɓi ba. Ko da yake wasu suna iya ƙoƙari su takaita shi a wasu wurare, sai yake to kansan mun yadda amma ya tsaya a yatsa, kar ya wuce, ko ya tsaya a ƙafa, kar ya taɓa kai ko wasu wurare. To mu ba inda bai taɓa ba a cikin al'ummanmu. Allah Ubangiji ya gyara mana. Kada mu tsaya mu ta zargin jagorori, jagorori, mu mai da kanmu jagorori. Kai ne ainihin jagora da ka gina zaɓenka tun lokacin da za ka yi zaɓe akan san rai, aka ba ka yadda aka sai ƙuri'anka ka sayar, ka yadda aka yi amfani da kai ko wasu naka don bangan siyasa da makamantan wannan. Kai ne ainihin wanda ka ɓata. Me ake cewa, gini tun ran zane. Allah Ubangiji ya gyara mana, ya ba mu ikon gyarawa. So gaskiya dai halin da muke ciki hali ne da yake buƙatan Kowa ya gyara a mustawan da yake, kowa ya gyara a inda ya sami kansa. Idan kowa ya gyara a inda ya sami kansa, a ƙananan al'ummu suka gyara, to ƙila za mu sami, kamar yadda hadisi mai rauni kullum yake faɗa mana, ko kuma dai ma'anansa haka ne, don Allah ba zai kawo mala'iku su gyara mana ba, hasaba ma takunu yuwalla alaikum. In ka sami mutane suna cika mizani da mikiyal, to ka zauna nan, garin zama ne. Amma in ka je gari ka sami mutane ba cika mizan, watan ma'anan shi daga cikin ma'anonan, Allah zai riƙa maku sa maku albarka cikin abin da kuke samu. Abin da kuke samu zai zama yana albarka. Saboda haka ka zauna, saboda wurin akwai albarka. Idan ko ka je inda ake tawaye mizani da mikiyal, to ba garin zama ba ne, domin Allah zai zara albarka. Kamar yanzu mu ƙasanmu, abinda mutum yake buƙata a wasu ƙasashe ya rayu rayuwa mai daɗi karima, da abinci mai kyau, da magani mai kyau, da wurin zama mai kyau, da abin hawa mai kyau, da komai, to a ƙasanmu kana buƙatar linkinsa 10, wallahi, kofi kofi. Ko ka samu ma ba dole kai irin wancan rayuwan karima ba. Ko ka samu, in kana da kuɗin ma, in ba ya yi yawa ƙwarai ba ne, a wannan yanayin na rashin wuta, kana ji kana gani ba za ka iya bacci ba, don ƙaran janareta ba zai barka ba. In ma kana da kuɗin man, to ƙaran janareta ba zai barka kai baccin ba. Abin da kake buƙata don ka rayu a ƙasan nan. To kuma me ya kawo haka? Tawaye mizani da mikiya. Sai Allah ya zara albarka, sai rayuwan ta yi wahala ga kowa da kowa. Saboda haka dole ne mu gyara. Kuma idan mun kasa gyarawa a mustawan ƙasarmu, mu gyara kamar yadda na ce a mustawan gidajenmu, mu gyara a mustawan unguwanninmu, mu gyara a mustawan wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu jagoranci a wajen, mu gyara a daidai nan. Idan na gyara, ka gyara, Allah subhanahu wa ta'ala zai tausaya mana. Kila a hankali za mu ga gyaran ya game ko ina.